A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wata babban tsaraba, babban tsaraba, babban sirri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato addu'a ne na biyan kowace buƙata da izinin Allah. Wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, kada a bari wannan sirri ya wuce ka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi, za ka ga tasirin haka da izinin Allah. Lallai insha Allahu. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, kamar dai kullum yadda muke roƙon alfarma ga 'yan uwa, idan baka danna subscribe a wannan channel mai albarka ba, to ka danna mana alamar subscribing. Idan ka danna subscribing, sai ka danna like a wannan bidiyo domin ka ƙara mai ƙwarin gwiwa ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani, wanda bai gani ba ya gani ya amfana. Sannan idan ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa su ma su amfana waɗanda ba su gani ba. To saboda haka 'yan uwa, insha Allahu ta'ala ga bayanin sirrin kamar haka. Ce du'a'u likulli hajati du'a'u alaihi Jibrilu annabi sallallahu alaihi wasallam ailan likulli hajati. A ma'ana an samu wannan addu'a daga Jibrilu ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a akan kowace buƙata. Insha Allahu ta'ala akan kowace buƙata, duk yadda yanayi yayi yanayi, tsanani yayi tsanani, a buƙata ta gagara biya, to insha Allahu ta'ala in an yi wannan sirri to za a ga biyan buƙata cikin sauri da izinin Allah, domin wannan ismi mai girma ne kuma mai amfani. To ga wanda ya ɗauke shi kuma ya yi amfani da shi, to zai tabbatar da ingancin shi, zai tabbatar da ƙarfin shi da izinin Allah. To addu'a ita ne kamar haka: Ya nuru samawati wal ardi, ya qayyumas samawati wal ardi, ya imadus samawati wal ardi, ya zayyana samawati wal ardi, ya jamala samawati wal ardi, ya badi'us samawati wal ardi, ya zul jalali wal ikram, ya gausal mustaghithina wa muntahi ragabatil ma'izina wa munafsal makarubina wa mafarajal ma'amumina wa sarihna wal mujiba da'awati mustarina wa kashifa kulli su'i kulli su'i ya ilahil alamina. To wannan addu'an kenan, ana iya karantawa a yadda ya sawwaƙa, ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai, insha Allah sai a nemi buƙata ga Allah, to za a ga biyan buƙata da izinin Allah. Lallai wannan addu'a tana da tasiri 'yan uwa. Lallai wannan addu'a tana da tasiri, kuma idan an yi amfani da ita za a tabbatar da tasirinta, domin wannan addu'a tana da girma, tana da fa'ida sosai da sosai. Saboda haka 'yan uwa, kada a yi wasa da wannan addu'a. Kamar yadda muka ba da ita, 'yan uwa su kuma su yi ƙoƙari su yi sharing, su yi liking, domin 'yan uwa su ma waɗanda ba su gani ba su amfana. Saboda haka insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata.
Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri kuma da izinin Allah.